Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Tarko. Yaya Abubakar ne na samu a mota shi kaɗai, hakan ya sa na gane cewa shi ne zai ja mu zuwa asibitin. Tun daga nesa fuskar shi babu annuri a tare da shi, sam ya ɗaure fuskar shi. Jiki ba ƙwari na tako har zuwa bakin motar da yake zaune a ciki. Na buɗe a hankali na shiga. Mutanen da ke ƙofar gidan Malam a zaune duk idonsu yana a kanmu. Ina shiga na ga ya figi motar da ƙarfi muka bar gurin. Lumshe idona na yi tare da ɗan haɗe yawu masu zafi don jiran sababi da zai min kawai nake yi. Ba laifi don bai ce min komai ba. Muka shiga asibitin gurin Anty Samira. Mun same ta tana barci, ga baby a gefenta tana barci ita ma. Mun gaida dangin mijinta da ke gurin, inda Yaya Abubakar ya ba su 10,000 da za mu tafi. Ya ce idan ta tashi anjima za mu dawo mu gaida ita. Muna ƙoƙarin barin gurin ne sai anty ta farka daga barcin da take yi. Idonta na ganina ta yi ƙoƙarin miƙewa zaune tana cewa, "Minatu, ke ce?" Sai kuma ta kalli gurin da Yaya Abubakar yake tsaye yana kallon 'yar bebin da ke barci. Ta ce yayin da take ƙoƙarin miƙewa, "Ina kwana yaya? Ya gajiyar hanya, ya fama da jama'a?" Ya amsa a taƙaice da lafiya ƙalau. Ina ƙoƙarin zama gefen gadon da anty take Ina ƙoƙarin zama gefen gadon da anty take kwance. Na ji muryar yaya yana cewa, "Mu tafi anjima sai ki dawo." Ban da zaɓi dole na miƙe ina ce mata sai na dawo anjima insha Allah. Zan fara tafiya ne na ji muryar Anty Samira tana cewa, "Minatu, ya jikin naki?" Na amsa da cewa alhamdulillah, na ji sauƙi ai anty. Ta ce madalla. Daidai kan junction ɗin da zai fitar da mu asibitin PMC ne na ji muryar Yaya Abubakar a cikin wani irin yanayi mai ban tausayi yana cewa, "Minatu, me na yi maki za ki cuce ni haka? Ki sa ni a cikin garari, ki jefa zuciyata a cikin maraici, ki sa na zama abin zunɗe ga mutane mara tawakkali ga Ubangiji. Why Minatu? Why za ki min haka? Ki haramta min jin farin cikin da Allah ya albarkace ni da jinsa na tsawon wani lokaci." Ban iya tsayawa ƙarasawa ba sai kawai na saka mishi kuka wiwi a cikin motar. Ina faɗin cewa don Allah Yaya Abubakar ka gafarce ni, ban yi haka ba ne da wani manufa. Shut up! Ba na son jin komai daga gare ki, ki rufe min bakinki. Shiru na yi ban iya cewa komai ba, don firgita da ya sa na yi. Bai tanka min ba sai ci gaba da tuƙin motar da ya ci gaba da yi kawai. Sunan gurin da na ga ya faka a motar shi ya sa na san cewa masauƙin shi ne muka zo. An rubuta gurin Land of Equity Guest Inn. Kaina yana a duƙe sai ruwan hawaye nake yi da sheshsheƙar kuka. Tsawa ya daka min da cewa, "Malama, don Allah ki rufa min baki kin ji? Kada mutane su zaci cewa sato ki na yi na zo nan." Da sauri na bi command ɗin shi don kada na ƙara wani laifin again. Ya buɗe motar ya fito, ina ciki zaune ban fito ba, tunda ba a bani command ɗin na fita ba. Na ga ya zagayo ta ƙofar da nake zaune ya buɗe min murfin motar a hankali. Ya bani umarnin da in fito daga motar. Ba musu na fito, yana gaba ina baya har muka kai ɗakin da ya sauka a sama. Shigar mu ɗakin na ga ya faɗa saman gado ta baya. Ya dafe goshinsa da hannayen shi. Idon shi a rufe ruf da su tamkar mai barci idan ka gan shi. Daga gurin da nake tsaye na hango kujerar zama a ɗakin don ba zan iya tsayuwa mai yawa ba. Don haka na nufi gurin kujerar a hankali ina ƙoƙarin zama. Muryar shi na cikin tsawa ya ce, "Zo nan, ina za ki zauna kuma?" Na taka a hankali zuwa gare shi kamar mai sassarfa. "Cikinki wata nawa yanzu?" Idona ya ciko da ƙwalla, na yi shiru ban ba shi amsa ba. Ina dai tsaye guri guda. "Ba ke nake tambaya ba." Ya ce yayin da yake cire hannuwan shi daga fuskar shi. Ya ƙura min jajayen idon shi da suka kaɗa suka canza kala don yanayi. Na langaɓe kaina kamar zan ƙara fashewa da kuka na ce, "Ni ma ban sani ba yaya." Maganar ta doke shi sosai har cikin ranshi ya ji haushin cewar da na ni ma ban sani ba. Zaune ya miƙe daga kwanciyar da yake yana mai ƙura min ido kamar wanda ke son tantance watan cikin daga kallon da yake min. "Cire kayanki in gani," ya bani umarni daga gurin da yake kwance. Idona na fitar cikin mamaki nake kallon shi don jin abin da ya ce min. Tsawa ya daka min ya ce, "Ko ba kya ji na ne abin da na ce ki yi?" Na langaɓe kaina na ce, "Don Allah yaya ka yi haƙuri, ba zan sake ba." Hannu ya ɗaga min yana cewa, "Yi min shiru please, ba na son yawan surutu. Na faɗa miki."
Wani irin kunya ne ya lulluɓe ni don dole ba don na so ba. Na fara cire tufafina a hankali. Na ga ya kau da fuskar shi gefe guda kamar ya san abin da nake tunani. Ya rage daga ni sai bireziya da pant ɗin da na saka a jikina. Ya juyo a lokacin da ya ji ni shiru, idon shi ya sauka a ɗan cikina da ya ɗan turo kai da shi. "Cire siket ɗin nan na jikinki kafin in zo gurin nan," ya ce a lokacin da yake miƙewa tsaye. Da sauri na saɓule ɗan farin siket ɗin da ke a jikina daga ni sai pant. Ya tako a hankali zuwa gurin da nake tsaye. Ya nufo ni, ya sa ni ɗan rintse idona don fargabar abin da zai min. Yana ƙarasowa ya kai tsugune yana mai duƙar da kunnuwan shi daidai saitin cikina. Wani irin kunya ne ya lulluɓe ni don jin shi da na yi ya manne kanshi a cikina. Sai kawai na ji shi ya saki wani irin kuka mai ɗan sauti kaɗan. Ban san lokacin da na ɗaga hannuwana ba, cikin tausayawa na cusa su a kan Yaya Abubakar. Ina mai cewa, "Don Allah Yaya ka yi haƙuri. Ban san yadda zan faɗa ma ba ne, a zatona ka sani ne." Girgiza kanshi yana mai shafar cikin, na ji abin cikin nawa yana motsi a hankali. Wanda dama tun jiya da na yi ta amai rabona da in ji motsin shi. Da sauri na ga Yaya ya ɗago kai yana kallo na alamar cewa ni ma na ji motsin da ya ji. Kai na kaɗa mai tare da ɗaga fuskata da ya caɓe da hawaye a lokacin. "Minatu, me yasa kika hana ni gaisawa da baby na? Farin ciki na, alfahari na." Da ƙyar na iya buɗe bakina a hankali na ce, "Ban hana ka ba Yaya. Ai kullum kuna gaisawa da shi don ina zuwa gaida kai." Ya miƙe tsaye tare da tallafo kaina ya haɗa da goshin shi. Yana cewa, "Ban ji daɗin ɓoye min da kika yi ba. Don kin san cewa shi ne burina, shi ne farin cikina, shi ne kuma kamalar zamata mutum." Wani kuka ne ya suɓuce min wanda ban san dalilin yinsa ba a lokacin. Da ni da shi duk an rasa wanda zai dakatar da waninmu. Tsam ya ɗaga ni daga ƙasa ya nufi saman gadon da ni, kaina yana tsuma a ƙirjin shi. A gaskiya a tsakiyar gadon ya dire ni tare da yi min kawa da ƙirjin shi. A hankali na rintse idona yayin da yayana ya dinga aika min da saƙonni ta ko'ina. Sam yayana ya ƙi bari na in huta sai da ya tabbatar da cewa daga ni har shi kowanmu ya gamsu da ɗan uwan shi, sannan ya sarara min. A take barci mai nauyi ya ɗauke ni daga gurin da nake a kwance. Murmushi ne ya fito daga fuskar yaya don ganin yadda na galabaita. Ya tsira min ido na wani ɗan lokaci sai na ba shi tausayi don ganin yau ni ce na yi barci ba tare da na tsarkake jikina ba. Abin da ya san cewa ko da wasa ban yarda na kwanta da shi, ko da wasa ban yarda na kwanta da shi. Saboda cewar da na yi ban san ta Allah zai iya kasancewa da ni ba. Saboda hakan ne sam ban yarda in yi barci jikina babu tsarki a tare da ni ba. Kuma ai yin tsarkin zai ƙara dawo min da sabon sha'awar mijina. Amma yau sai ga ni ina barci don wahala da gajiyar da na yi. Zaune yake a gurin da ya sallame sallar nafila. Hannayen shi ya ɗaga sama yana wa Ubangijinmu Sarki Allah godiya wannan baiwar da kyauta da ya mai na bazata. Ba ƙaramin daɗi ya ji ba samun tsatso daga mafificiyar matar shi wadda ke da ilimin addini, asali na ƙwarai da kuma sanin ya kamata. Shi ma barcin ya kwanta ya yi wanda mu muna can muna barcin jin daɗi. Ga kuma jama'a masu zuwa yi mai sannu da zuwa suna can sun cika ƙofar gidan Malam Tsoho. Kamar yadda kusan yanzu al'adar Hausawa ya koma kamar ta maroƙa. Mutum har mutum amma sai ya kama bin ƙofar gidan masu ɗan hannu da shuni yana maula. Aliyu ya yi kiran wayar yayana bai same shi ba, an ce switch off. Don haka ya fara ba wa mutane haƙuri cewa yana can yana barci don bai ji daɗin jikin shi ba. Mama Ladi ta yi aiken yara sashinmu don a gani ko ina nan. Wasu sai su ce mata ba na nan, wasu kuma su ce mata ai ina nan ina ma barci ne a ɗakin mamana. Mahaifiyata ta fahimci me ya kawo yaran, don haka sai ta saki labulen ɗakin kawai. Shigowar Anty Safiya gaida ni ne ta gane cewa ba na gidan. Don mama ta faɗa mata cewa mun fita da Yaya Abubakar tun safe ba mu dawo ba. Tana shiga fat ɗin Mama Ladi tana ƙoƙarin cire hijab ɗinta ne take cewa, "Na biya in gaida Minatu, an ce sun fita da Yaya Abubakar tun safe ashe." Mama Ladi ta ce, "Ni kam na sani, na san dama yana can tare da jarababbiyar yarinyar nan mai gadon jarabar tsiya. Don ta halaka shi ta ƙona shi baya ganin kowa a fuskar shi sai ita. Ni Ladi Allah ya haɗa ni da baƙar iri, baƙar zuri'a, baƙar jaraba."
Yadda uwarta ta mallake ubanta haka take so ita ma ta mallake min ɗa. To ta Allah ba tasu ba, don ni nawa ɗan ya fi duk wani ƙarfin sihirinsu. Anty Safiya ta ce haba dai innarmu, gaskiya hakan bai dace ba. Dan dai yanzu ai an ƙara zama guda tunda an ce Minatu ciki gare ta. Ke, in ji Mama Ladi. Ta daka wa 'yar nata wani irin tsawa. Safiya, ki kiyaye ni wallahi. Dan ina ganin ke da Samira tamkar ba ni ce mahaifiyarku ba. Ke wata irin sakaryar yarinya ce da har za ki haɗa jininmu da waɗancan masu kama da yunwar Nijar ɗin? Hmm, in ji Anty Safiya. Ta ce tare da kau da kai ta ce ai yanzu sai ki zubar da cikin. Ta miƙe ta bar fat ɗin zuwa wani fat ɗin na gidan don ta sarara saboda nasu da Mama sam bai zo ɗaya ba. Sai bayan fitarta ne ta yi ta sababi tana ta masifa da zage-zage. Daga gefen Mama Hafsi, kishiyar Mama Ladi, wacce ɗan katanga ne ya raba su da juna, take cewa a cikin ɗaga murya, yarinya kin yi daidai wallahi. Lallai Saratu kin iya haihuwa don kin sami 'yar da ta kwaso ki kuma ta faɗa inda ya dace da ita. Ta mallake ɗan da ya fi kowa a gidan nan, don haka ko uwar ɗa na so ko ba ta so dole ne ta bi ku yanzun kam. Don kun gama komai tunda kun dasa ƙwai a tare da su. An ce da ka haifi gwamna gara ka haifi matar gwamna yanzu. Don ta mallake muku gwamna har ƙofar ɗakinka kana kwance. A yiriri yau na shaida hakan don abin da ake mana kuri da shi, sai ga shi yau muna gani an raba komai a tare da mu daidai wa daida a gidan nan. Ai kuwa sai Mama Ladi ta hau masifa da zage-zage tana cewa in kuwa haka ne lallai yau sai ta gwada kowa cewa ita ɗanta har yanzu a hannunta yake. Labari ya kai ƙofar gida wajen maza. Har Baba Buhari zai shiga gida sai Malam Tsoho ya tsaida shi ya ce yi zamanka, don babu abin da za ta iya yi yanzu saboda abin ya wuce tunaninta. Anty Sadiya ce zaune tare da mahaifiyarta da 'yan uwanta tana ba su labarin abin da ya faru da ita take ba su. Hajja wacce duk ta tsure kan jin abin da Sadiya ke faɗi. Hankalinta ya tashi sosai. Lallai hasashenta yau ya tabbata, 'yarta ce ta naƙasa mata dodonta da hannunta. Wanda tun lokacin da yake ta fama da masassara bai da isasshen walwala sam da zai mata aiki yadda ya kamata. Habiba 'yar Sadiya wacce ta daɗe da zargin mahaifiyarsa a kan abubuwa da dama. Tambayar Sadiya ta da cewa yaushe za ku koma ne Sadiya? Ta wani taɓe fuska cikin muryar nan nata na rashin marmari ta ce ƙila gobe za mu koma. Habiba ta ce haba dai Sadiya, daga zuwanki za ki ce za ki koma? Wai ko Sadiya kin san ciwon kanki kuwa? Mutum a ce babu ruwanshi da 'yan uwanshi sam, babu wanda ya san halin da kike ciki, ke dai ga ki nan kawai. Daga cikin ɗaki Hajja tana jin su ta ce wai Habiba ina ruwanki ne, me kike so a gare ta da za ki ce ba ta kula kowa? Ni ba na son irin hakan gaskiya, ki bar ta ta yi yadda ta saba. Mamaki sosai ya kama Habiba don zatonta da alamar gaskiya a yanzu. Ba a wani daɗe ba ta ce za ta tafi. Ba a wani daɗe ba sai ta ce za ta tafi ta ga Sadiya. Ba a wani daɗe sosai ba ta ce za ta tafi ta ga Sadiya kafin ta wuce. Ta ce tun da kika yi aure ina ganin ba ki san ɗakina ba. Don ko kin zo ba zuwa kike yi ba. Sadiya ta ce ma 'yarta ta ɗibi tsarabar da suka shigo da shi ta tafi da shi. Sun yi sallama tana cewa Sadiya ta zo fa kafin ta wuce. Lokacin da ta ga idon mahaifiyarsu baya a kanta. Ta kuma ce wa Sadiya kada ta yarda ta kai sallar magariba a gidan nan. Ta koma gidan kafin lokacin. Abin ya ba wa Sadiya mamaki. Ta so ta tambayi mahaifiyarta Hajja me 'yar nata Habiba ke nufi da haka. Amma sai ta manta saboda zancen da mahaifiyar nasu ke tambayar ta na mijinta cewa har yanzu dai ba wacce ta samu ciki daga cikinsu ko? Sun yi sallama da Hajja tare da cewa za ta dawo kafin su tafi. Ƙarar wayar Salawatu da take ta kiran shi ya sa mu farkawa daga daddaɗan barcin da muke yi. A hankali ya yi Abubakar ya miƙa hannuwan shi ya ɗauko wayar da ke ta ruri a ƙarƙashin filon shi. Ya ɗauki wayar, ganin wace ce ke kiran shi ya sa ya saki tsaki. A hankali na buɗe idona da ke cike da barci a hankali. Sai yanzu na tuna cewa a ɗakin guest ɗin nake kwance ashe. Sai lokacin na tuna irin yanayin da nake ciki kwance. Na miƙe a hankali zaune don gyara jikina, sai a lokacin abin da ya faru sai na ji muryar yayana yana cewa kun tashi ko? Yana cewa kin tashi ko?
Yana cewa kun tashi ko? Murmushi na yi don jin cewar da ya yi wai mun tashi. Can na hango kayana a saman kujerar ɗakin yaya. Ya gyara min su guri guda. Towels ya nuna min da hannun shi yayin da yake sallama a wayar. Na wuce zuwa bathroom abina na ƙyale shi ba tare da na tsaya jin me yake cewa ba. Wanka na yi tare da ɗauro alwala na fito ɗaure da towel iya gwiwa da ɗaurin gaba. Idon Yaya Abubakar yana a kaina har na zo gurin da tufafina suke ajiye. Na warware zanina na ɗaura tare da aza hijab ɗina a sama. Na fara sallah bisa sallayar da na gani a shimfiɗe a gefe guda. Ina idarwa na ɗan kwantar da kaina a gefen kujerar da ke kusa da ni. Waya yake har zuwa yanzu na fahimci cewa faɗa suke da Salawatu ta waya. Inda ta fara mishi ƙorafin cewa wai an kawo mata sabon mai gadi yana shuka mata rashin mutunci a gida. Ya ce shi ya ba da command ɗin duk wani abin da ya faru. Na ce a hankali yanda zai ji, yunwa nake ji yaya. Da sauri na ga ya juyo gurin da nake yana cewa sai an jima. Ya kashe wayar yana mai jefar da ita a saman gado. Wurin da nake a tsaye ina sa kayan jikina da na watsar ɗazun ya kalla ya ce, a kawo miki nan ne ko mu tafi gida ki ci a can? Na gyaɗa mai kai alamar i. Haɗe fuska kawai ya yi ba tare da ya yi magana ba ya nufi bathroom ya gyara jikinshi tsaf a cikin wani yadi baƙi mai laushi da santsi sosai. Kayan sun karɓi jikin shi don sun ƙara fitar mai da surar jikin shi a fili sosai, ƙuruciyarsa ya fito a fili. Za ka ce ko ni ce matar shi ta farko idan ka gan mu tare, saboda yarintar shi da ya fito fili. Mutum ba zai taɓa cewa shi ne ke da mata har uku ba. Ɗaukar wayar shi da key ɗin motar da ke a saman side drawer ɗin gadon ɗakin ya yi. Mu je ya ce min ba tare da ya tsaya jira na ba. Ya fice daga ɗakin. Na miƙe a hankali na bi bayan shi da kallo yayin da yake tafiya. Mun shiga mota ya mata key ya tayar muka fita daga gate ɗin. Muka hau titi don zuwa unguwarmu. Ya yi sa'a samun sauƙin jama'a masu jiransa don sun rage yawa, sai da ya tsaya ya sai min fruit masu yawa a hanya. Sannan muka nufi gida. A ƙofar gidanmu ya tsaya inda mutane ke ta kallon mu cikin sha'awarmu. Na shiga gida na samu mama na ta ajiye mana abinci lafiyayye da ta dafa mana. Ban tsaya jiran komai ba na ce wa mama yunwa nake ji sosai, take ce min ai ga abincinmu nan tun ɗazun ta aje. Ido rufe na hau abincin da ci ba tare da na tsaya jiran wani abu ba. Ban daɗe da fara cin abincin ba sai ga Yaya Abubakar ya shigo da sallamar shi. Ya gaida mamana a cikin mutunci tare da mata ya gida. Bai ɓata lokaci ba ya sa kai zuwa ɗakin rumfar ɗakin mama, wurin da nake zaune a saman babban tabarmar robar da aka shimfiɗa. Abincin ya zauna yana ƙoƙarin zubawa a na plate da ya jawo zuwa gaban shi. Farin tuwo ne da miyar shuwaka ya ji egusi da nama manya-manyan yanka. Ganin mu a zaune ya sa mamana ta fara nuna alkunya don ba za ta iya zama ba. Tana kallon mu a haka. Ya fara cin abincin ya kai loma na biyu kenan a bakin shi. Sai ga Mama Ladi kwatsam a fat ɗinmu. A fusace ta shigo tana cewa i lallai kuwa yau na shaida cewa ka zama sallamamme. Anya Saratu, ayya Saratu kin cuce ni kin ci amanata. Kin kama mini ɗa. Ya zama sai abin da kuka ce a gidan nan ashe shi ya sa mutanen gida suke zunɗe na. Yaya Abubakar wanda ya furta kalmar inna lillahi tare da rintse idon shi a lokaci guda. Ya ɗebo lomar tuwo zai kai bakin shi, wani irin tsawa Mama Ladi ta daka mai ta ce cikin masifa, idan ka ƙara cin lomar tuwon nan ko guda ne sai na ɗebe maka yau a gidan nan. Yaya Abubakar ya wanke hannun shi a ruwan da ke ajiye Yaya Abubakar ya wanke hannayen shi a ruwan da ke ajiye a gefe cikin wani roba mai faɗi. Ya miƙe tsam tare da ƙoƙarin saka takalman shi da ke ajiye a ƙofar ɗakin mamana. Take kuma sai mama ta saka kuka ta shiga zage-zage a hankali a tashe. Nan ta shiga ciwa mamana mutunci tare da ni da kowa nawa. Abinka da babban gida sai ga shi guri ya cika kowa na kallon Mama Ladi. Yadda take masifa har bakinta yana tara kumfa a gefe kamar za ta shiɗe. Mama Sa'a kishiyarta ce ta kwaɗa. Mama Sa'a kishiyarta ce ta kwaɗa da ƙarfi daga ƙofa tana cewa yarinya yau kin mana komai don kin gwada wa mahassada ƙaryarsu ta Allah ba tasu ba. Don in an mallake maki wani mahaifi ke kuma yau kin mallake ɗan wata tsaf.
Daga gurin da nake zaune ina ƙoƙarin wanke hannuwana don abincin ya fitar min a rai kwata-kwata. Jin maganar Mama Sa'a ya sa ni ɗan rintse idona saboda kalamanta ba su yi min daɗin saurare ba gaskiya. Ban san wa ya faɗa wa su Baba a ƙofar gida ba sai ga su uku. Baba Buhari, Baba Musa sai mahaifina. Tun daga ƙofar shiga fat ɗinmu Baba Musa yake cewa ke, ke Ladi, me haka wai? Amma dai ba ki da hankali ko da irin wannan ɗabi'ar haka. Baba Buhari ya ce ji mana Ladi, ke kin ishe ni wallahi, kin san dai dama na riga da na faɗa miki cewa muddin waɗannan yaran suka zo har kika yarda kika tayar wa mutane da hankali irin haka, ni ma za ki bar min gida ne don ba zan lamunci wannan irin iskancin ba a koda yaushe daga gare ki. Don haka kada ki manta da sharuɗɗana na cewa muddin kika sa auren yaran nan ya samu tangarɗa ke ma haka naki zai yi. Ai dama na san abin naku haɗin baki ne, cewa an yi haka ne don a ci mutuncina a ga iyakata. Shi ya sa aka ɗauki ɗiyar Barbarar Yanyawa aka haɗa a cikin zuri'ata. Allah sai ya isar min da wannan haɗin kan da kuka yi min a gidan nan. Kun raba ni da ɗana don cin amana da son ganin iyakata da hassada don ganin Allah ya ba ni ɗan albarka. Shi ne ake min hassada da hana ruwa gudu. To ta Allah ba taku ba don Allah ya fi ku ya fi sharrinku. Macen da za ta mallake min ɗa ta maida shi nata, ina tsaye ina ganin ku. Ladi, ki shiga hankalinki kada ki haddasa mana fitina. Kada ki haddasa mana fitina da zaune tsaye a gida. In ji Baba Musa ya ci gaba da cewa babu yanda za ki yi a kan auren yaran nan. Ba faɗan Hajjo za ki kawo ba ko ba dodon Hajjo za ki kawo ba. Ko aljaninta za ki ɗauko a kanku zai ƙare don ki ji. Wani sabon kuka Mama Ladi ta sa har sai da ta bani tausayi tana cewa a cikin kuka an haɗe mata kai a gida don a cuce ta. An yi sanadin ƙwace min yaro a gida don a raba ni da shi, yau har ta kai a ce mai sunan Malam ya zo ya ci abinci shiyyar Sama'ila ya bar nawa. Baba Musa ya ce in dai mutum ya girma a san an girma, don dai kowa a gidan nan ya san cewa mai sunan Malam a nan sashin Sama'ila yake cin abincinsa idan yana gari. Sai yanzu ne za ki kawo wani sabon zance? Ki ce an masa asiri an mallake shi? Anty Safiya suka shigo fat ɗinmu ransu a ɓace tana cewa mahaifiyarsu cikin kuka, Mama sai da na ce miki kada ki zo, don hakan ba daidai ba ne don kowa ya san cewa Yaya Abubakar komai nasa a wannan sashin yake yin sa. Sai yanzu ne don ya auri Minatu za a ce wai saboda ita ne ya zo nan. Wannan abin ai ba daidai ba ne ba wallahi. Ni ba na son abin rashin gaskiya don sai dai na ce miki kada ki zo da Anty Mariya ta faɗa miki cewa yana nan yana cin abinci a sashin Baba Sama'ila. Ai kuma ta yi cikin Anty Safiya da masifa zagi ta ko'ina kamar za ta cinye ta ɗanya. Sai da mutane suka ce wa Anty Safiya ta ɗauki mayafinta ta wuce gida kawai, hakan zai fi sauƙi. A ƙofar gida suka haɗu da Yaya Abubakar wanda ya hango 'yar uwarshi fitowa daga cikin gida, ita da 'yarta da ta zo da ita. Tana tafe tana sharar hawaye da gefen hijabinta cikin ɓacin rai. Hakan ya sa shi kiran sunanta ya ce, Safiya lafiya kuwa? Ta juyo gurin da ta ji muryar ɗan uwanta tana ƙoƙarin sakin fuska don ganin shi. Lafiya kuwa Safiya kike kuka? Bayan motar shi ya ja ta suka tafi suka ɗan keɓe wa mutane. Yaya, wallahi abin da mamanmu ke yi a gidan nan ba ya kyautawa sam. Tana zubar mana da mutunci sosai a mutanen gidan nan. A ce abu tun ana yara ake yin sa amma wai har yanzu ba a daina ba. Dubi fa yadda jama'a suka taru mata a sashin Baba Sama'ila. Wai ta je tana faɗa don kawai Anty Mariya munafuka ta tafi ta faɗa musu cewa ga ka can kana cin abinci tare da Minatu. Mama ba ta tsaya ta ji me muke faɗa mata ba. Sai kawai ta wuce da masifa zuwa sashen gurinku. Murmushi Yaya Abubakar ya ɗan yi har fararen haƙoran shi suka bayyana a fili ya ce Safiya, ku yi ta haƙuri da halin mamanmu. Haka halittarta yake, don inda ba haka ba ne da babu yanda za a yi ta ƙara kallon Sadiya. Don irin wulaƙancin da Sadiya ta yi musu da suka tafi wurinmu Abuja ai ba kaɗan ba ne ba. Cikin ma na yi mata kaca, don ma na yi mata kaca-kaca, don ba zan ɗauki wulaƙancin mace ba ni sam. Ta ce ai sha'anin mama sai addu'a kawai, don haka ki daina barin kuna faɗa tana zagin ki. To yaya na gode, ta cike cikin nuna kulawarta tana cewa yaushe za ku koma? Ya ce da na so in yi sati amma yanzu gaskiya ba zan kai hakan ba. Zuwa next tomorrow za mu tafi insha Allahu. Don ban tsayawa ana irin wannan tashin hankalin a kaina da iyalina.
Anty Safiya ta ɗan waiga bayanta ko akwai mai jin ta ce, zancen cikin Minatu gara da baka faɗa wa kowa ba. Don mama ta ce wai ba za ta taɓa yarda Minatu ta haihu da kai ba. Kuma wai sai ta raba aurenku da ita don ba za ta yarda ta haɗa zuri'a da su ba. Ji fa yaya, wai ko me suka yi mata haka? Ba ta ƙaunar su sam. Murmushi ya Abubakar ya ce saboda wai ba kakanmu ce ta haifi Baba Sama'ila ba. Salati ne anty ta saka ta ce wannan ma kawai to ita wa take tayawa tunda matan ba su da rai yanzu dukkansu. Ke dai kawai ku yi haƙuri don al'amarin ba daɗi wallahi sam. Ku yi fatan mu samu mu rabu lafiya da ita kawai. Mu nemi albarka da samun gamawa lafiya da junanmu. Ta amsa da cewa haka ne ma sosai. Gaskiya yaya. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.